To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ethiopia ta amince da wata yarjejeniya ta kawo ƙarshen rikicin iyaka da makwabciyarta Eritrea kusan shekara 20 bayan sun gwabza ƙazamin faɗa. An ƙara zargin sojojin Myanmar da tsarkake jinsi a wannan karan dangane da farmakin da suka kai wa 'yan tawaye a jihar Kachin. A Tanzania, dubban jama'a sun halarci jana'izar wasu tagwaye da ke manne da juna waɗanda suka rasu a ranar Asabar. Gwamnatin Ethiopia ta ce daga ƙarshe dai za ta amince da wata yarjejeniyar kawo zaman lahiya don kawo ƙarshen rikicin kan iyakar da take da Eritrea. A shekara ta 2000 aka kawo ƙarshen yaƙi na ƙarshe da ƙasashen biyu suka gwabza. Dubun dubatan mutane ne suka hallaka a rikicin. Ga rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Shi ne rikicin iyaka mafi muni da aka taɓa yi a Afirka. Shekaru 20 da suka wuce, dubun dubatar sojoji ne suka halaka a tsawon shekaru 2 na yaƙin. Ko bayan da aka kawo ƙarshen yaƙin a yankin kan iyakar Ethiopia da Eritrea, ƙasashen biyu sun ci gaba da gaba. A shekara ta 2002, wata hukumar sasanta rikicin iyakar ƙasashen biyu ta yanke hukuncin cewa Eritrea ce ta mallaki yankunan da ake jayayya a kansu, ciki har da garin Badme. Amma sai Ethiopia ta yi watsi da hukuncin, abin da ya sa ta ci gaba da girke sojojinta a yankin kan iyakar. Hakan ya sa Eritrea ta zargi Ethiopia da mamaye yankunanta. Yanzu gwamnatin Gambizar Ethiopia ta yi kiran da a dawo da abin da ta kira kyakkyawan yanayin zaman lafiyar da ke tsakanin ƙasashen biyu a da. Ga alama dai sabon firaministan Ethiopia Abiy Ahmed ya kwantar da hankalin 'yan ƙasarsa bayan ƙaruwar zulumin da aka fuskanta a ƙasar a 'yan watannin baya, tare da janye dokar ta ɓacin da aka kafa a watan Fabrairu, kuma yanzu ga wannan alkawari na yin sulhu da Eritrea. Yanzu dai ana ganin da gaske Ethiopia take, kuma abin da za ta iya fara yi a nan gaba shine janye sojojinta daga yankin, inda suka shafe shekaru fiye da 20 suna sintiri.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An yi wa sojojin Myanmar wani sabon zargi cewa sun kaddamar da munanan hare-hare akan fararen hula. Dama Majalisar Ɗinkin Duniya ta zarge su da yunkurin kawar da musulman Rohingya. A yanzu kuma BBC ta gano wata sabuwar shaidar da ke nuna cewa dakarun suna kuma kaiwa wata ƙabila hari a wani yunkuri na neman ƙwace hilaye daga 'yan tawaye a lardin Kachin. Amma sojojin sun ce suna kai hari ne kawai akan masu ɗauke da makamai. Ga rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Cikin sunkurin dajin Myanmar kenan, wurin da iyaye mata ke faɗi tashin haura tudu domin neman tsira. Giwaye kuma ke ɗauke da 'yan kayan da mutane suka iya ɗauka a tare da su. Wannan ce faɗi tashi ta baya bayan nan da mutane a Myanmar ke yi domin kuɓutar da rayuwarsu, inda dole ta sa yara ke ɓoyewa hare-hare daga jiragen sojin ƙasar. Ba 'yan ƙabilar Rohingya ba ne, waɗannan mutane ne daga jihar Kachin, kuma su ne 'yan ƙabila na baya-bayan nan da suke gujewa hare-hare daga sojojin Myanmar. Sojojin Myanmar ɗin sun kashe babban ɗan Marib Roger. Makonni 6 da suka wuce ne lugudan wuta da makaman atilare ya ritsa da Norin mai shekara 22. Kalmar da mahaifiyar shi ke iya furtawa kaɗai ita ce ɗanta. Mahaifin Norin yana kallo ɗan nashi ya mutu. Abin da ya faru da ɗan nashi yana cikin zuciyar shi.
Yaya za ka ji idan hakan ta faru da ɗanka? Na rasa shi yanzu, ba zan ƙara ganin shi ba.
Waɗannan yara sun kusan manta yadda ɗanɗanon abinci mai kyau yake. Sun iso wannan wuri ne bayan wata guda suna tafiya a ƙafa a cikin daji. A baya suna zama ne a wani yanki da 'yan tawayen Kachin ke iko da shi, waɗanda suka shafe shekaru suna yaƙin neman 'yancin kai. Sai dai rundunar sojin Myanmar ta bayyana su a matsayin 'yan ta'adda.
Kuma yanzu sojojin na ƙoƙarin fatattakar su ko ta halin kaka. Baya ga wannan daji, an yi amannar akwai wasu ɗaruruwan 'yan ƙabilar takacin da suke gudu domin neman tsira. An ɗaiɗaita akasarin iyalai a ƙasar da har yanzu sojoji ke nuna iko.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wasu likitoci 50 'yan ƙasar Cuba sun isa Kenya don taimakawa a fannin lahiya, musamman a yankunan karkara masu nisa. A ƙarƙashin yarjejeniyar, likitocin Kenya da yawa su ma za su samu damar zuwa Cubar don samun horo. Sai dai a ganin ƙungiyoyin ƙwadagon Kenyar, shirin zai iya daƙushe yunƙurin neman kyautata albashin likitoci a ƙasar. Firaministan Tunisia ya kori ministan cikin gidan ƙasar 'yan kwanaki bayan wani jirgin ruwa cike makil da 'yan cirani ya kihe a gaɓar tekun ƙasar. Ba a ba da dalilin koran ministan ba. An kuma sallama wasu jami'an 10, ciki har da masu gadin da ke kusa da wurin da jirgin ya tashi. Kawo yanzu an gano gawawwaki 48. Majalisar Dokokin Iraki ta ba da umarnin a sake ƙidaya ƙuri'u da hannu bayan zaɓen majalisar da aka yi a watan jiya. Matakin ya biyo bayan zargin da Firaminista mai barin gado Haidar Al-Abadi ya yi cewa akwai kurakurai sosai a zaɓen. Hakan zai iya haddasa jinkiri wajen kafa sabuwar gwamnati a ƙasar Iraƙin. A Tanzania ana ci gaba da zaman makokin wasu tagwaye biyu da ke manne da juna. Yau aka yi jana'iza Maria da Consolata Mwakikuti, 'yan shekara 21. An bayyana su a matsayin waɗanda ƙasa ke alfahari da su saboda jajircewar da suka yi wajen koyon aikin malanta. A ƙarshen mako suka rasu watanni 9 kacal bayan sun shiga jami'a. Ga Usman Minjibir da ƙarin bayani.
Lokaci ne na jimami da baƙin ciki yayin da mutuwar Maria da Consolata ta taɓa kusan kowa. Shugabanni na siyasa da addini sun zo domin jimamin rashin. Haka wasu dubban mutanen gari ma sun zo.
Maria na Consolata walisema hakuna kitu ambacho
Kamar yadda suka sha faɗi, Maria da Consolata sun ce babu wani abu da zai raba su da son Allah. Suna tambayar cewa menene zai hana su cimma burinsu. Idan an tambaye su ko nakasar da suke da ita, sai su ce sam, nakasa ba za ta hana su cimma burinsu ba. Wannan wani abu ne mai mahimmanci.
Maria da Consolata suna karatu a wata jami'a, kuma burinsu shine su zama malamai. 'Yan Tanzania sun yaba da irin dagewarsu wajen cimma abin da suke son zama. Sun kuma zama abin koyi ga wasu.
Za a riƙa tunawa da su saboda tausayinsu da ake ji da kuma ƙwarin gwiwar da suke da ita na taimakawa nakasassu. Ni kaina sun sa min jin tsoron Allah.
An yi jana'izar Maria da Consolata. Mutuwarsu sakamakon taɓarɓarewar hanyoyin numfashi ranar Asabar ta kawo ƙarshen burin da suke da shi. Sai dai mutuwar tasu ta haifar da wani sabon yunƙuri a makarantu, wato samar da wata cibiya ta musamman don taimakon mutane masu nakasa. Za dai a ɗauki lokaci mai tsawo ana tunawa da Maria da Consolata.
To madalla, a ɓangaren wasanni kuma, yanzu haka Masar na karawa da Belgium a wasansu na ƙarshe na sada zumunta kama a soma gasar cin kofin duniya a makon gobe. A halin da ake ciki, Belgium ta ci ƙwallaye biyu, Masar kuma na nema. Tun farko a yau kuma Jamhuriyar Czech ta lashe Najeriya da ci 1-0 a wasan sada zumuncin. A yankewa babban jami'in ƙwallon ƙafa Croatia Zdravko Mamic hukuncin ɗaurin shekara 6.5 saboda cin hanci da rashawa. An samu tsohon babban daraktan zartaswar Dinamo Zagreb ɗin da laifin karkata kuɗaɗen transfer waɗanda ya kamata a ce an zuba wa club ɗin da kuma kaucewa biyan haraji. A yanzu haka yana Bosnia Herzegovina kuma ya ƙi ya miƙa kansa ga hukumomin Croatia. To a fagen tennis kuma, na ɗaya a duniya Rafael Nadal zai ci gaba da karawa gobe a gasar French Open bayan da a yau ruwan sama ya sa aka dakatar da fafatawar da yake da Diego Schwartzman. Tun farko a yau ɗin a ɓangaren mata, Garbine Muguruza ta hitar da Maria Sharapova. Ta samu zuwa zagayen kusa da na ƙarshe inda za ta kara da Simona Halep. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.